لأنه لم يرد العلم إليه كما قالت الملائكة: لا علم لنا إلا ما علمتنا، أو لأنه لم يرد قوله شرعا، وذلك والله أعلم، لئلا يقتدي به فيه من لم يبلغ كماله في تزكية نفسه وعلوه درجته من أمته، فتهلك لما تضمنه من مدح الإنسان نفسه، ويرسم ذلك من كثير والعجب وتؤدي ودعوى. صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana rayuwa a cikin wannan dare mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin albarka, don ci gaba da karatun wannan littafi Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato waraka da sanin haƙƙoƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In ba a manta ba, jiya mun kana ne akan maganganun da suke tsakanin sayyidina Khadir alaihi salamu da sayyidina Musa alaihi salam, ta yadda shi Annabi Musa alaihi salam yana matsayin annabin Allah a zamanin shi a cikin mutanen shi, kuma ba tare da sanin akwai wani ba annabi a kusa da shi a cikin ba face dan uwan shi Annabi Haruna alaihi salam. Sai ya yi magana da aka tambaye shi akan waye ya fi ilimi a yanzu a cikin mutanen wannan, sai ya ba da amsa ta abin da ya sani. Ya san shi dai annabin Allah ne cikin al'ummar wannan, kuma Allah zai aiko annabi a cikin mutane face wanda ya fi su komai, ya fi su ilimi, ya fi su hangen nesa, ya fi su sanin Allah, ya fi su sanin ya kamata. Sai ya amsa musu da cewa shi ne ya fi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya ladabtar da sayyidina Musa alaihi salam. Sai Allah ya aiko Khadir alaihi salam da abubuwan da tsinkaye aka tsinkaye da shi wasu abubuwa wanda su Annabi Musa alaihi salam Allah bai tsinkayar da su ba, shi bai san su ba. Sai aka sanar da Khadaru saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa sayyidina Musa alaihi salam ladabi a kan shi. Inda yake magana cewa wa allamnahu min ladunna ilma, shi annabi Khadaru alaihi salam Allah ya ce mun sanar da shi wani ilimi daga wajenmu. Sai wasu malaman suka cewa wa aqabullahi zalika alaihi, ita wannan rarauka da Allah ya wa Annabi Musa fi ma qalahu ulama, cikin abin da malamai suka faɗa, inkaru hadal qawl alaihi, inkarin wannan magana da yi akan shi, li'annahu lam yarud al-ilma ilayhi, Allah da bai mai da ilimi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, kamar yadda mala'iku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Da Allah ya ce mala'iku an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, kada suka yi qalu la ilma lana illa ma 'allamtana, mu babu ilimi a wajen mu ya Ubangiji face abin da ka so ka sanar da mu shi. To wannan rarauka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, yadda Annabi Musa da bai mai da ilimi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba kamar yadda mala'iku suka yi. Aw la annahu lam yarda qawluhu shar'an, ko shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda magana Annabi Musa ba da yi akan shari'a gaba ɗaya ma. Wallahu a'lam, wannan bi Allah shi ne mafi sani. La'alla ya taqadi bihi fihi man lam yablughu kamalatuhu fi tasfiyatin nafsi, saboda kada waɗanda ba su kai kima da daraja ta Annabi Musa alaihi salamu ba su yi ko a cikin kamala ta Annabi Musa A cikin tsarkin rai na Annabi Musa, wa uluwi darajatihi, da girman darajar Annabi Musa, min ummatihi, daga cikin al'ummarhi, fa ya halika. Dan idan wani yayi wannan maganar, halaka ne in ba annabi ba. Shi ba Annabi Musa yana da sanin cewa shi annabi ne, kuma Allah bai aiko wani mutum ba annabi a cikin wani al'umma ba face kamar shi. Kaga ni ko shi yasa yayi wannan magana, ya ce shi ne ya fi sani. To saboda haka idan wani yayi wannan magana, yayi da'awar ilimi, bai mai da ilimi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba daga cikin al'umma, to halaka za su yi gaba ɗaya. To kaga in suka yi haka, to sun halaka. To saboda wannan dalilin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa wannan raraukar a fahimtar wasu malaman. Min madahil insani nafsuhu, ta yadda mutum yake iya yaban kanshi, kuma wa yurisu zalika min al-kibri, yin wannan yaban kai din wannan yana gadarwa mutum ya zama mai girman kai, wal ujub, kuma ya zama mai jiji da kai, wato wa da'awa ila da'awa, kuma ya bayu ya zuwa yin da'awa, suna yin da'awar da abin da bai kamata ba.
وإن نزهه عن هذه الرذائل الأنبياء فغيرهم بمدرجة سبيلها ودارك لياليها، إلا من أسمه الله، فلتحفظ منها أولى بنفسه وليقتدي به. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم تحفظا من مثل هذا مما قد علم به: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. وهذا الحديث إحدى حجج القائلين بالنبوة القدر، لقوله فيه: أنا أعلم من موسى.
Ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa in nubbiha an hadhihi ar-raza'ili al-anbiya, duk da cewa su annabawa alaihi salatu wa salamu Allah ya tsarkake su ga irin wa'annan kaskantacce kaskantacce, saboda ai Allah Tabaraka wa ta'ala sai mana: alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Ko Bahaushe ma yana cewa wani hadisin Bahaushe da ke cewa man qala ana, duk da an ce hadisi ne, man qala ana falaisa huwa, wanda ya ce shi shi din ne, to ba shi ba ne. Ko da ba hadisi ba ne wannan, duk mutumin da kaga yana da'awar abu, to in aka bincika wannan abun ba ya da shi. Idan kaga malami yana da'awar ilimi, to aka bincika ilimin ba lalle ya kai inda ake zato ba. Haka in ka ji mutum na da'awar kuɗi, to kuɗin ba su kai inda ake ba. In yana da kuɗin, ba shi ne zai faɗa yana da kuɗin ba, mutane za su faɗa yana da kuɗin wannan. Fa ghayruhum bi madarajati sabiliha wa darki layliha. Kaga wasu annabawa su ne akan hanya ta matattakala da su takawa ke faɗi wannan magana su halaka kai tsaye. Duk da su annabawa ba za su yi su halaka ba, amma wasu su in suka yi za su iya halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Illa man asamahu Allah, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Fal tahaffuzu minha aula li nafsihi. Kaga wannan kiyaye shine yafi mutum ya kiyaye kan kanshi yin da'awar abin da bai kamata yi da'awa a shi ba. Wala yaqtadiya bihi, saboda kar a yi koyi da shi. Wala hadha qala sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka ne ma manzo sallama yake cewa tahaffuzan, yana mai kiyayewa, min misli hadha, daga misalin irin da abin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa, mimma qad ulima bihi, daga abin da aka san annabi yana da kankan da kai a gare shi. Annabi yana cewa kada ku ce na fi Annabi Yunus dan Matta, ni dan ƙarami ne, ni ba kowa ba ne a cikin ku. Kowa ya san irin waɗannan maganganu na manzon Allah. Duk da Allah ya aiko shi shine shugaban annabawa, shugaban halittar Allah, Allah bai da irin shi, amma kullum manzon Allah kaskantar da kai za ka ga yanayi. Idan ka gani cikin sahabbai shi baka iya warwarewa wai sai dai irin yadda za ka ga sahabban suna girmama shi ka gane shi ne. Yadda yake mu'amala da su da magana da maidawa da komi da komi, yadda yake mu'amala a cikin gidan shi da iyalan shi kamar ba shi ba. Zai iya ɗaukar tsintsiya ya shara a cikin gida, zai shigo ya musu magana ta barkwanci, ya yi wasa da su.
Zai yi wasa da ƙananan yara ɗiyan sahabban shi, duk yana irin wannan abubuwa, duk da an san manzon Allah bai ɗauki kai a bakin komai ba, kuma shi ne uban ma. To wata rana da dalili yayi, annabi yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba da alfahari ba. Wannan ba da alfahari ba, kowa ya san kafirai da musulmai sun san Allah bai da irin annabi. Har kafirai suna rubutu, akwai kafirin da ya rubutu yake cewa tun da aka yi duniya ba taɓa yin mutumin da ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya canza duniya ba irin annabi Muhammad. Ya taso a cikin mutanen da ba kowa ba a duniya ba ma a yayin su, su wasu ƙauyawa ne a cikin wasu duwatsu a zamne, amma ya taso cikin shekara 23 sai da saƙon sa ya shiga duk duniya, ba inda saƙon annabi Muhammadu bai je bai na rayu. A tsawon shekara 23 na duk duniya kowa ya san akwai wani mutum da ya fito shi annabin Allah ne ya kira zuwa ga tauhidi a kai ga Allah, a kadai da bautar Allah shi kadai. Kowa ya san wannan. To babu wani mutum da yake darajar manzon Allah. Da dalili annabi ya faɗa haka yake cewa ana sayyidu walad adama wala fakara, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba da alfahari ba. Wa hadal hadisi, shi wannan hadisi ihda hujjatul qa'ilina bi nubuwwati Khadar, shi ne ɗaya daga cikin hujjojin masu cewa shi ma Khadir alaihi salam annabin Allah ne. Liqaulihi, saboda faɗar da yayi, ana a'lamu min Musa, shi ma Khadir haka ce ni na fi Musa ilimi, kuma aka tambaye shi ya ba da abin da Annabi Musa bai ba da ba. Kaga ya fi Annabi Musa ilimi a abin da Allah ya sanar da shi kenan.
Na'am.
Yawa.
ولا يكون الولي أعلم من النبي، فأما الأنبياء فيتقابلون بالمعارف، وبقوله وما فعلته عن أمري، فدل أنه بوحي. ومن قال إنه ليس بنبي قال يحتمل أن يكون فعله بأمر النبي آخر، وهذا يضعف لأنه ما علمنا أنه كان في زمان موسى نبيا غيره إلا أخاه هارون.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Annabi Khadir da cewa ana a'lamu min Musa, ni na fi Musa ilimi. To idan ka ce annabi Khadir alaihi salam wali ne ba annabi ba ne. To amma mun san a ka'ida wala yakunu waliyu a'lamu min annabi. Ba zai taɓa yiwuwa ba ce akwai wani wali kuma ya ba annabin Allah ilimi. Ba Allah bai yi ba. Matakin wali kasan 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 annabta yake. In aka ce wannan annabi ne, to babu wani wali da zai zo kusa da shi. To kaga tunda annabi Khadar ya ce ni na fi Musa ilimi, to kaga shi ma annabin Allah ne. Wa ammal anbiya'u, amma su annabawa fa yatafadaluna fil ma'arif. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fifita su ne da sanin ilimi. Wanda ya fi wannan ilimi ya fi wancan. Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kaga ni su annabawa ma wani sun su wani ya fi wani, wani ya fi wani. To saboda haka suna fifita ne da ilimi. Ka gani kuma shi annabi Khadir alaihi salam sai ke cewa wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan abin da na aikata ba saboda ni umarnin kan kaina, a'a da umarni na yi wannan abu, da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ne wannan abu. Kaga ba zai yi kuma a ce wani annabi ne ya sanar da shi wannan abu ba. Sai ma fa'altuhu an amri fadalla annahu bi wahayi, wanda yake nuna cewa shi Khadar alaihi salam yayi abin da yayi ne da wahayi. Wa man qala innahu laysa bi nabiyyin, waɗanda suke cewa shi annabi Khadar ba annabi ba ne, qala ya ce ya hatamilu annahu yakunu fa'alahu bi ghairi nabiyyin akar. Kaya ne su ɗauka cewa shi annabi Khadaru ya aikata abin da ya aikata ne da sanarwar wani annabi daban. Kuma a lokacin in ba Annabi Musa alaihi salam ba, babu wani ba annabi. Kaga ni ko da aure haka. Wa hadha yaqaf, wannan ma magana ce mai rauni. Li'annahu ma allimna annahu kana fi zamani Musa nabiyyun ghayrahu illa akahu. Kamar yadda muka sani a zamanin Annabi Musa alaihi salam babu wani ba annabi face dan uwan shi Haruna alaihi salam. Wa ma da
Na'am.
وما نقل أحد من أهل الأكبار في ذلك شيء يؤول عليه. وإذا جعلنا أعلم منك ليس على العموم، وإنما هو على الخصوص، وفي قضايا معينة لم يحتاج إلى إثبات النبوة قدر. ولهذا قال بعض الشيوخ: كان موسى أعلم من خضر فيما أخذ من الله، والخضر أعلم بما دفع إليه من موسى. وقال آخر: إنما ألقي موسى إلى خضر للتأديب لا للتعلم.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa wa ma naqala ahadun min ahli al-akhbari fi dhalika. Kuma ba mu samu tiratowa ta wani mutum ɗaya ba daga cikin malaman tarihi a cikin wannan ja'al yu'awwilu alaihi da ke yin wannan fasara ya ce akwai wani annabi bayan Annabi Musa. Wa iza ja'alna, idan muka sanya a'lama minka din wannan da cewa annabi Khadir ya ce na fi ka ilimi, laisa alal umumi, ba yana nufin dukkan ilimi ba ya fi Annabi Musa. Wa innama huwa alal khususi, a'a ya sanar da ya fi ni sani kan wani abu da Allah yake bance shi da shi. Wa fi qadaya muayyanatin, a cikin wannan qariyar da ta faru da aka ayyana ta a cikin su ne Kadar ya fi Musa alaihi salam. Lam yahtaji ila isbatu nubuwwati al-qadari, wanda kuma baya buƙatuwa ya zuwa tabbatar da annabta da annabi Kadaru alaihi salam. Wala haza, saboda haka ne ma qala ba'd shuyukh, tajan wasu manyan malamai suke cewa kana Musa a alama min al-qadari fi ma akaza min anillahi. Shi Annabi Musa shi ya fi kadaru a ilimi a bisa abin da ya riƙa daga wajen Allah a fanni. Wal qadaru, shi ma kadaru a'lamu fi ma dufi'a ilayhi min Musa, shi ma ya fi Musa ta abin da Allah ya bayi na sanin wannan hukunce hukunci. Wa qala al-akar, wasu malaman suke cewa innama ulji'a Musa ila al-qadari, kawai shi Annabi Musa ya fake da annabi Kadar alaihi salamu ne li ta'addubi, saboda yayi masa ladabi, la li ta'allumi, ba dan yayi masa, ba dan ya sanar da shi ilimi ba. Ai ma adabin ma ai ilimi ne ko? Eh, dan yayi adabi ne a wajen shi. Duka wannan maganganun na wannan malaman abin da suke so su fahimtar da mu, kada mutum ya yi wata magana a janibin Annabi Musa ya sauke daga darajar da Allah ya masa ya halaka. Sauke annabin Allah daga darajar da Allah ya masa halaka ce karara. Wanda duk yake ganin akwai annabin da ya yi shi ya yi daidai da shi, to wala ya bar addinin Islama, addinin Musulunci babu wannan abu. Babu wani mutum mai daraja da ya kai annabin Allah girma da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Har shi ka ga mutum yana iya jiran baki ya ce ai annabi mutum ne kamar kowa. Ai ka daga baki ka ce annabi mutum ne kamar kowa, to ka bar wannan addini, kai masa ne ka kirkiri naka, tunda kai ma daidai kake da annabi mutum ne kamar yadda kake mutum, kai ma mutum ne, zai ka kirkiri addinin ka kai. Shi dai wannan annabi ne da Allah ya aiko shi da hujjoji, kuma da ya saba da duk abubuwan da wasu mutane suka zo da shi. Kuma Allah ya fifita ya a cikin al'umman duniya gaba ɗaya, Allah ya bayi shari'a, ya aiko shi, ya fifita, ya so shi. Sai kake cewa wai kai da shi takiyar ku ɗaya. Wannan hauka ne, ba ma jahilci ba, ya wuce duka dai da jahilci da hauka duka suka haɗa waje ya Allah ya shi.
الفصل التاسع: عصمة الأنبياء في الأعمال. وأما ما يتعلق بالجوارح من الأعمال ولا يخرج من جملتها القول باللسان فيما عدا الكبر الذي وقع فيه الكلام، ولا الاعتقاد بقلب فيما عدا التوحيد وما قدمناه من معارفة المكثفة به. فأجمع المسلمون على عصمة الأنبياء من الفواحش والكبائر الموابقة ومستندة الجمهور في ذلك الإجماع الذي ذكرناه هو مذهب القاضي أبي بكر، ومعناها غيره بالدليل العقلي مع الإجماع، وهو قول الكفاة، واختاره الأستاذ أبو إسحاق. وكذلك لا خلاف أنهم معصومون من الكتمان الرسالة والتقصير في التبليغ، لأن كل ذلك يقتضي العصمة منه المعجزة مع الإجماع على ذلك من الكافة.
Tace ismatul anbiya'i fil af'al, kiyaye su annabawan Allah a cikin duk wani harkatu nasu da ayyukan da za su yi. Duk wani aiki da aka ce wannan ba annabi ne yake yin shi, to wannan abun koma menene in kai yi to kawai ibada ne. Babu wani aiki da za a ce aikin annabin Allah ne ko an samu kuskure a cikin shi, ko an samu ba daidai a cikin shi ba, ko an yi wani abu na ba daidai ba, ko an samu kabira ko sagira, duka wannan wani zance ne na daban. In aka ce wannan ba annabi ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi kawai shi mai aikata daidai. Saboda dalili, shi Allah ya aiko shi ne dan a yi koyi da shi a tsira gobe alkiyama. To saboda haka babu wani aiki da zai yi face aikin da ɗan mutane sun yi za su tsira gobe kiyama. Duk wani aiki da yi to aikin daidai ne. Ba wani aiki da za a ce wannan ba annabi yana yin kuma abun ba daidai ba ne kuma a ce shi annabin Allah ne, babu wannan aiki. Wa amma ma ya ta'allaqu bil jawarihi min al a'mali, amma abin da yake rataya da gaɓuɓɓa na ayyuka, wala yakhruju min jumlatiha al qawl, babu abin da yake fita daga jumla wannan daga faɗin magana bil lisani da harshe, fi ma adal khabar alladhi waqa'a fihi al kalam, cikin abin da yake wani ba da labari da ya auku a cikin zance da shi. Walal i'tiqada fil qalbi, banda ma abin da yake kullawa a cikin rai, fi ma adal tauhidi, face abin da yake na tauhidi. Duk wata harka da motsi zai yi na annaban Allah, hannun shi ya motsa, kafafuwan shi motsa, jikin shi motsa, wannan aikin aiki ne na Allah. Ba wani abu da zuciyar shi za ta iya kullawa a matsayin shi na annabin Allah a ce wannan abin ya kulla wani abu na ba daidai ba. Ko ma menene zuciyar shi ko da yaushe a falke take ga lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da yaushe ba ta kulla ba daidai ba, tauhidi ne kawai a cikin ta. Wa ma qaddamnahu, da abin da muka gabatar da shi min ma'adil muqtadi, na sanin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bancin manzon Allah da shi. Fa ajma al muslimuna, duk tarsahin malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu ala ismatil anbiya'i min al fawahish, akan tsaruwar annabawa akan aikata alfasha. Babu wani malami guda ɗaya tal da ya iya kira cewa ya ce wai annabin Allah yana iya wani aikata abu na alfasha. Ban sani ba sai a ko a malaman zamanin nan suna cewa wai manzon Allah ya yi zunubi ne saboda girman tuba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce Ibnu Taymiyya ya ce saboda girman tuba a wajen Allah shi yasa Allah ya jarabtu manzon Allah da yin zunubi dan a gwadawa mutane girman tuba don su riƙa tuba. Shi yasa manzon Allah ya ce shi kai shi yana yin tuba so 70, a wata ruwaya so 100. In ba shi ba wani malami na Allah ya zai iya ruwaita ya ce annabin Allah yana aikata zunubi, babu shi. Shi kaɗai ne ce annabin Allah yana iya yin zunubi. Shi kuma annabi yana kabari da shekara 800 aka haife shi. Kaga ba abin kallo ba ne ba ma. Ana musulunci shekara 800 sannan aka haife ka, kai za ka zo ka mutane addini kuma? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Wal kaba'i, ba dukkan al'ummar musulmi sun haɗu gaba ɗaya cewa Allah ya tsare annabawan Allah da yin kaba'ira al-mubiqati wacce take mai halakarwa. Babu wata ɗabi'a a annabin Allah mai halakarwa, babu ita. Wa musnadul jamhur fi zalika, danganan jamhurin malamai a cikin wannan al-ijma'u allazi zakarnahu, shine ijma'in wannan malaman da muka ambata ma. Wa huwa mazhabul qadi Abi Bakari, shine mazhaba ta alqali Abu Bakari. Wa mana'aha ghayruhu, amma kuma wani ya ce ba haka nan ba ne, bi dalilin aqali, ya kawo da dalili hankali, ma al-ijma'i, tare kuma da ijma'in malamai. Wa huwa al-qafatu, shine taron wasu malamai. Wa ikhtarahu al-ustad Abu Ishaqa, haka nan Ustaz Abu Ishaqa shi ma ya bi sahun wa'annan malaman. Wa kadhalika, haka nan dai la khilafa annahum ma'sumuna, babu saɓani a wajen malamai su annabawa ne ma'asumai ne.
Min kitmanin risalati, a iya cewa yau ga annabi Allah ya aiko ya ce ya koye wannan, to duk malaman musulunci sun tafi cewa Allah ya tsare annabawa akan wannan. A iya cewa sun iya koye risalar da Allah ya musu. Wata kasiri, ko a ce sun iya takaitawa akan abin da Allah ya aiko su sun rage, to Allah ya tsare su. Fit tablighi, a cikin isar da sako. La'anna kullu zalika, dan wannan dukan shi ya qaril ismata minhu al-mu'jizatu. To mu'jiza ita suke hukunta wannan cewa Allah ya tsare su, mu'jizar da Allah ya yi musu. Yanzu annabi in ya ga dama, in ya kalli bakin mutum ya ce wannan fari ne, daga nan ya zama farin. In ya kalli rijiya mai zarfi, akwai rijiyar da ya ce ana ce mata rijiya mai rijiyar ba ta da daɗi, daga nan ce ta koma rijiyar daɗi, daga nan ta zama. Duk abin da ya kalla ya ce ya iya juya shi ya zama abu mara kyau, da annabi ya kalle shi ya zama mai kyau, daga nan ya zama mai kyau. Komai kyan annabi kuma, a komai kyan abu annabi ce bai da kyau, wallahi daga nan ya zama mai da kyau, saboda mu'jiza. Ma al ijma'i ala zalika, tare da taron malamai akan wannan, min al kafa, daga malamai gaba ɗaya.
والجمهور قائل بأنهم معصومون من قبل الله، معتصمون باختيارهم وكسبهم، إلا حسينية النجاري.
Husainun Najjari ba.
حسين النجاري فإنه قال: لا قدرة لهم على المعاصي أضل. وأما الصغائر فيجوزها جماعة من السلف وغيرهم على الأنبياء، وهو مذهب أبي جعفر الطبري وغيره
To.
وغيره الفقهاء والمحدثين والمتكلمين. وسنرد بعد هذا ما احتجوا به.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal jamhuru, to ashe ban kunna ba. Wal jamhuru, jamhurin malamai dai, qailun, suna faɗa bi annahum, su annabawa ma'asumuna, su ma'asumai ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu'tasimuna bi ikhtiyarihim, su fatsararru ne saboda zaɓin su da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, wa kasabihim, da duk aikin su Allah ya zaɓa aikin su, aikin su na daidai ne. Wa illa Husainun Najjar, sai wani malami da aka yi Husainun Najjar yake cewa fa innahu qala li shay la qudratu lahum ala al ma'asi. Shi ma ta yi dama can ai Allah ya halitta su ne babu wata iko a kan su iya saban Allah, ba za su iya yi ba. Kawai Allah ya halitta su ne asalan, kawai ba za su yi saban Allah ba, haka Allah ya halitta su. Wa amma saga'ira, kan ji kuma magana shi. Wa amma kaba'ira ce Allah ya halitta ba za su iya yi ba, amma saga'ira za su iya yin abubuwan da suke ƴan ƙananan zunubai ne. Wannan magana ba ma mai kyau bace. Da Allah sai in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. A haƙƙin mu mu sauran gama garin mutane ne, amma a haƙƙin annabawan Allah sagira din ma ba sa yin ta, kamar da za mu karanta insha Allah a cikin nan ɗin mun shigo. Fajan wazaha, sai dai ai suna iya yin, ya halatta suna iya yin ƴar ƙaramar ɗabi'a jama'atan min salafi, da wasu malamai da yawa daga cikin la qudratu alal ma'asi. Wa amma sagai fajan wazaha jama'atun min salafi, wasu malamai daga cikin salafawa sun iya halartawa cewa annabawan Allah sun iya yin ɗan sagira ɗan ƙarama. Wa ghairihim alal anbiya'i, wa huwa mazhabu Ja'far Tabari wa ghairihi min al-fuqaha, daga cikin wal mutahaddisina, da malaman hadisi, wal mutakallimina, da malaman tauhidi. Amma wasan naridu ba'da haza ma hada jubi, da sannu za mu kawo ma abubuwan kowa da ya kafa hujjar shi akan cewa annabawan Allah ba sa yin kaba'ira amma sun iya yin sagira. Kowa zai kawo hujjoji shi, amma duk hujjojin da suke cewa annabawan Allah suna iya yin sagira hujjoji ne masu rauni, da ka biyo ta ƙarƙashin hadisi da Qur'ani, da ƙarƙashin Qur'ani da hadisi, za ka iya warware wannan maganganun. Annabawan Allah sagiran ma ba sa yi.
Na'am.
وذهبت طائفة الأخرى إلى الوقوف وقالوا الأقل لا يحل وقوعها منهم، ولم يأتي في شرع قاطع بأحد الوجهين.
وذهبت طائفة الأخرى من المحققين من الفقهاء والمتكلمين إلى عصمتهم من الصغائر كعصمتهم من الكبائر. قالوا لا اختلاف الناس في الصغائر وتعيينها في الكبائر. وإشكال ذلك وقول ابن عباس رضي الله عنه وغيره إن كل من عصي الله به فهو كبيرة، وأنه إنما سمي منها الصغيرة بالإضافة إلى ما هو أكبر منه، ومخالفة الباري في أي أمر كان يجب كونه كبيرة.
وذهبت طائفة أخرى، wata ɗa'ifar ta tafi ila alwaqaf akan tsayawa, wa qalu suke cewa la yuhilu wuqu'aha minhum, babu yana iya kiwo hankali, babu yana iya kiwowa afkuwar wannan daga cikin su. Walam ya'ti bi shar'i qati'un, kuma babu wani mai yankewa daga shari'a da ya zo da ahadil wajhaini, da wannan fuskoki guda biyu. Wala ba ta'ifatu, wata ɗa'ifar minal mutahaqqiqina, daga cikin muhaqqiqan malamai, minal fuqaha, daga cikin faqihai, wal mutakallimina, da malaman tauhidi, ila ismatihim min as-sagairi, zuwa cewa Allah ya tsare su akan yin sagira din, ƴan ƙaramar zunubin ma ba sa yi, ka ismatihim min al-kaba'ir, kamar yadda Allah ya tsare su akan yin kabira din. Qalu, suna cewa littilafin nasu fil sagairi wa ta'ayiniha, saboda yadda mutane suka yi ta saɓani akan ita kabira ɗin da sagira, menene bambancin su? Magana ce mai girma da yawa, malamai sun yi ta rubuta rubuta a kanta, wanne ne sagira, wanne ne kabira? Idan ka ce kabira, manya-manyan saɓan Allah, zina, shan giya, ƙarya, luwaɗi da irin waɗannan abubuwa. To ƴan ƙananan su wani sunan su saɓan Allah. Ko mun ƙanƙantar abin da Allah ya ce kar a yi, in kai ka yi saɓan Allah. Ko mun ƙanƙantar da kake gani, in kai wa'ancan manya-manya ne, ko mun ƙanƙantar ɗan ƙarami in ka yi shi, to sunan saɓan Allah. To su annabawa, su wannan malamai sun ce Allah ya tsare su minar ka Allah ya tsare su daga kabira din, ka ismatihim minar sagira din ma Allah ya tsare su ka ismatihim minar kaba'ir, kamar yadda Allah ya tsare su daga yin aikata manyan zunuba. Sai suke cewa lafilafin nasi, saboda samun saɓanin mutane fi saga'iri, a cikin menene sagira din, wata ayyini da yadda ake iya ayyana ta yaya take, fil kaba'iri, a cikin kabira din wannan. Sai suke cewa wa annahu innama summiya min hasagira bil ilafati ila ma huwa akbaru minhu. Ita sagira an ce mata sagira ne, saban Allah ƙarami, idan an raba shi akan abin da yake shine babba. Alal misali yanzu da Allah ya ce wa wala taqrabu zina, kaga Allah ta yi kada a kusanci zina. Menene kusantar zina? Keɓancewa da matar da ba taka ba da irin zantattuka da za ka iya yi mata. Kaga wannan Allah ya hana, ƙara ya ce kar a yi. Amma ba za ka hana wanda ya je afkawa zina ya yi ba da wanda ya zo ya yi magana da matar ba tashi ba. Allah ya haramta yin zancen da ita. Kaga wancan yin ne shi ne kabira babba, yin zancen wannan shi ma sagira ne. Amma kuma wanne ne wanda ba saban Allah ɗin ba? Kaga kowanne Allah ya haramta shi. Allah ta yi wala taqrabu zina, kada ku kusanci yin zina ma gaba ɗaya. Sai suke cewa abin da yasa ake cewa sagira, idan an raba ta akan abin da ya fi ta girma, shi yasa ake ce mata sagira. Idan aka ɗauko babban zunubi da ɗan ƙarami aka kara shi, wannan babban ne, wannan ɗan ƙarami ne. To wannan ɗan ƙaramin in an haɗa shi da wajen babban shi ne ya zama ɗan ƙarami. Amma in aka haɗa shi a suna gaba ɗaya, wancan kabira da wannan sagira, kowace saɓan Allah ce gaba ɗaya. Idan an raba shi ne ke cewa aka bar mu. Amma wa mukhalifatul bari, saɓawa Ubangiji mahalicci, fi ayyi amrin kana, a cikin kowane lamari, yajibu kaunuhu kabiratan, to ya zama kabira. A cikin kowane lamari in dai saɓawa Allah ne wannan lamarin, to sunan shi kabira ne. Malamai da wasu maganganu a nan da wasu sukan ɗauka kuma su tafi, Allah ya kiyaye har a halaka, cewa da Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum.
Allah ya ce idan kuka nisanci manya-manyan zunubi, to kuma ‘yan ƙananan zunuban Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya kankare muku. To idan ka zo, abin da ya sa idan ka zo ka ce ka kiyaye wancan manya-manyan zunubai, amma kuma sai ka zo ka buɗe ƙofa afkawa waɗannan ƙananan zunuban, to yin ƙananan kuma yakan ja ka afkawa manya-manyan zunuban wannan. Ka yi ƙoƙarin iyakar iyawarka a nisan zinarsa sako kowane iri, illa abin da Allah ya ƙaddara, dan mu ba masumai ba ne ba, ka iya abin da ba ka san kai ba ko ka mance ka yi. To irin waɗannan sai Allah ya yafe ma da nisantar manya-manyan zunuban da ba kai ba gaba ɗaya. Qala al-qadi, ka karanta shi? Bismillah.
Na'am.
قال القاضي أبو محمد عبد الوهاب: لا يمكن أن يقال إن في المعاصي الله مغيرة إلا على معنى أنه تغفر باجتناب الكبائر، ولا يكون لها حكم مع ذلك بخلاف الكبائر، إذا لم يثبت منها فلا يكذبها شيء. والمشيئة في العفو عنها إلى الله تعالى، وهو قول القاضي أبي بكر وجماعة أئمة الأشعرية وكثيرا من الأئمة الفقهاء.
Ko fuqaha'i, na'am.
قال القاضي أبو محمد عبد الوهاب ya ce la yumkinu an yuqalu inna fi ma'asi llahi sagiratun. Yake cewa bai kamata ba kuma baya kasancewa a ce akwai wani saban Allah da za a ce matsan ƙarami ne shi, illa ala ma'ana annaha tughtafaru bi ijtinabil kaba'ir, sai ma akan ma'anar idan ka nisanci manya-manyan su wannan ƴan ƙananan Allah zai yafe ma. To akan wannan ma'anar ne kaɗai za a iya ɗauka a ce akwai wani saban Allah ɗan ƙarami, saboda in ka nisanci manyan to Allah zai yafe ma waɗannan ƴan ƙananan wannan. Wala yakunu laha hukumun ma'a zalika, amma duk da zara ka ɗin babu ba su da wani hukunci da bambancewa a ce wancan ƙarami ne, wannan babba ne, bi khilafil kaba'iri, da sabanin manya-manyan zunubai. Iz lam yutub minha, su manya-manyan kaba'ira idan baka tuba ba Allah ba ya bi su. Fala yuhbiduha shay'un, babu wani abu da yake rusa ma kaba'ira an kayi ta. Ba zai ka je ka sha giya ko ka yi zina ba, kawai kuma ka zo ka yi zaune ba da nadama ba, da tuban wa Allah, da gudu da kankantar da kai, Allah ya fi ma kai ta yau istighfari, shi ne Allah zai yafe ma. Amma ita sagira din ka yi ta din wannan saboda nisantar wancan manya-manyan da kai, in Allah ya ga dama saboda sai Allah ya fi ma. Haka nasu Qur'ani ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In har kuka nisanci manya-manyan zunubai ba ku aikata su, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe muku ƙananan zunuban wannan bijtina bil kaba'ir, saboda da kuka nisanci manya-manyan zunuban to ƙananan sai Allah ya yafe muku su ba tare da kun sani ba ma. Amma su manya-manyan zunubai babu sunna, ba wani aiki da yake rinsa da su ba sai dai ka yi istighfari ka koma wa Allah gaba ɗaya. Wal mashi'atu fil aw anha ila Allah, ita wannan afuwa da Allah ya ce yana yi akan ƙanana mashi'a ce ta Allah da ya so yake yin ta. Wa huwa qawlul qadi, shine fadar alqali Abu Bakari wa jama'atu a'immatul ash'ariyina ash'ariyyati, da jama'a cikin malamai wanda suke malaman ash'ariya, su ne malaman tauhidi wanda muke tafiya a kai. Wa kathiran min a'immatil fuqaha, da kuma da yawa daga cikin malaman fiqh akan haka suke. Shi yasa ma suka ce farko nan da ka fara karatu musu abin da yake fara koya mana, ya ce ma awwalu ma yajibu alal mukhallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yusli bihi fard ainihi ka ahkami salati wa zakati. Da biyu baya ya gaya ma ya haramta kallon matar da ba taka ba, ya haramta yin gulma, ya haramta zunɗi, ya haramta duk za ga abubuwa da ba mu ɗauke su a komai ba, sai a karanto ma a ce ma haramun ne kar ka yi su. Wanda Allah ya ce tsallakar da shi irin waɗannan abubuwan da aka faɗa da littafin wannan, to kayu ba zai biya afka maka ba'iran ba, saboda ya nisanci ƴan ƙananan ba zai kai kan manyan ba ma. Allah ya zartar da mu.
Na'am.
وقال بعض أئمتنا: ولا يجب على القولين أن يختلف أنهم معصومون عن التكرر الصغائر وكثرتها، إذ يلحقها ذلك بالكبائر، ولا في صغيرة آدم إلى إزالة الحشمة وأسقطت المروءة وأوجبت الإزراء والكثافة. فهذا أيضا مما يؤثر عنه الأنبياء إجماعا، لأن مثل هذا يكثر منصب المتصل به ويذري بصاحبه وينفر القلوب عنه، والأنبياء منزوهون عن ذلك.
Wa qala ba'dul a'immatina, sani shugabanninmu malamai suke cewa wala yajibu alal qawlaini, baya wajaba ga faɗin maganganu guda biyu da zaka iya faɗa.
Na'am.
An yi talafa a ce an samu saɓani annabi cewa dai su ma'asumuna, cewa dai su ma'asumai da ce har an samu wani saɓani wannan ya ba musulmai ne, wannan bai kamata ba. An takarari saga'iri a iya cewa wai kuma sun yi sagira din kuma sun iya maimaita ta. Wa kasaratiha, ita sagira din yawaita ta, iz yulhiqaha zalika bil kaba'ir, yawan yin sagira kuma zai riskan ma ta zama babbar kabila din. Duk da kana ganin ɗan ƙarami ne, in ka yi ta to gobe ta zama babba. Wala fi sagiratin, haka nan ba sa yin ɗan ƙaramin laifin da yake addat ila izalatil hishimati, wanda yake ba zuwa ya zuwa sarayar musu da mutuncinsu. To ko makankantar shi annabawa Allah ba sa yi. Alal misali a yanzu ai muna kallon ƙwallo ba a bakin komai ba. Yanzu mun ga babban limamin juma'a mu ya ji bakin stadium ya zauna kuma ana buga ƙwallo. Kaga ai bai dace ba ko? Duk da muna ce ana cewa ba komai ba ne, ba komai ba ne ba. Kaga ai in ma dai kabira ce, ai ɗan ƙaramar sagira ce ko? Amma ba mun ga babban limamin mu bai da rawani da alkyabba kuma an ji ana ƙwallo ya je ya zauna yana kallon ƙwallon wannan. To annabawan Allah ba sa yin ɗan abin da yake ko mun kankantar shi ne, abin da zai bayi zuwa zubda musu mutuncin su. Wa asqadul muru'ati, kuma zai zubda musu kima su da darajar su. Wa awjabal idra'a, kuma yana wajabta rage girman mutum. Wal kasafati, kuma annabawa ba sa yin ƴar ƙaramar ɗabi'a, ɗabi'a ma ta ko mun kaga su annabawan Allah ba sa yin ta. Fa hadha aidan, to wannan mimma yuqsamu Allahu al-anbiya, yana da abin da Allah ya tsare annabawan Allah alaihi salam ijma'an gaba ɗaya. La'anna mithla hadha, dan misalin irin wannan, ya haɗu mansibati muttasimu bihi, yana sabke darajar su wanda suka siffantu da ita. Wa yuziri bi sahibihi, kuma yana maida ma'abucin yawan ɗabi'a ya zama ɗan ƙaramin mutum cikin al'umma. Wayun farul qulubu anhu, kuma yana kore zukatan mutane daga kanka. Ya zama da kullum ɗabi'un nan ƴan ƙanana a rai ganin kana yin su, to mutane za su ji ba sa jin ka a rai, kai ce a cikin wani mutane mai abin girmamawa a cikin agari. Wal anbiya'u munazzahuna an zalika, su annabawan Allah abin tsaftacewa ne ga barin irin waɗannan abubuwa.
Sai ka kashe.
بل يلحق بهذا ما كان من قبيل المباح وعدا إلى مثله لخروجه بما عدا إليه عن اسم المباح إلى الخدر. وقد ذهب بعضهم إلى اسمتهم من موافقة المكروه، فصد وقد استدل بعض الأئمتنا على اسمتهم من الصغائر بالمسير إلى امتثال أفعالهم واتباع آثارهم وسيرهم مطلقا. وجمهور الفقهاء على ذلك من أصحاب مالك والشافعي وأبي حنيفة من غير التزام قرينا، بل مؤلقا عند بعضهم، وإن اختلفوا في حكم ذلك.
Na'am.
Bal yalhaqu bi hadha ma kana min qibal al-mubah.
Yace ba haka nan ba, wannan abin yana haɗuwa ta abin da yake kasancewa ta fuskar abin da yake na halal. Fa a ila mithlihi, kuma sai ya bayi ya zuwa misalin shi, liqurubihi, saboda fitan bima ta ilayhi, ila abin da ke bayuwa a gare an ismil mubahi al-hadari, daga abin da yake abubuwa ne na halarta na halal har kuma a zuwa a aikata abin da yake an hana mutum. Duk lokacin da yake kana ganin kalamar ɗabi'a ce ka sai ka yin ta, to gobe zai kai ka kaje ka yi abin da kuma an hana ka. Ko yaro ne a gida ka saka ma yana yin abubuwa a ƙanana kana ƙyale shi, baka tsawatar masa kana yi masa, to gobe sai ya yi abin kuma da sai kai kayi kuka an ka ƙyale shi. Dole ne kai ka tsawatar masa. Wa qad zahaba ba'aluhum, haƙiƙa sashen wasu malaman sun tafi ila ismatihim, tsaruwan annabawan Allah, min muwaqa'atil makruh, akai a ce sun afkawa abin da yake abin ki ne kasidan kan nufi. Wa qad istadalla ba'al a'immati, sashen malamai sun yi nuni akan ala ismatihim min as-saga'iri, a bisa tsare su da Allah ya daga yin ƙananan zubai, bil masiri ila imtisali af'alihim, saboda abin da yake ya zama yadda Allah ya sa imtisali awamir, yin koyi da su ɗin wannan Allah ya tsarta mana, to shi sa Allah ya tsare su akan yin kowace irin ilimi na ba daidai ba. Tunda su Allah ya san ayyukansu, mu da Allah ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. To koyi da ma'aikin Allah a kowane hali to ibada ce kake yi. Da a ce annabi zai zo ya ga wani abu na ba daidai ba aikata, wal iyadu billahi, to aikata wannan abin ya zama daidai, ya zama ibada. To saboda haka Allah ya tsare annabawa, khususan Allah ya tsare manzon Allah da aikata kowane irin abu da za a ce Allah wadari manzon Allah baya yi. Kowace irin ɗabi'a da za a ga wani mutum yana yin ta, ko da a rai ya sosa a ce bai kamata a ce kamar wane yana yin kaza ba, to Allah ya tsare manzon Allah da irin waɗannan ɗabi'a. Allah ya tsare shi baya yin shi. Ilam tisali af'alihim, yadda suke koyi, Allah ya sanya ayi koyi da ayyukansu. Wata bai asarihim, Allah ya mana umarnin da gurgura ba da su suka taka mu kuma taka ibada. In aka ce ga aikin annabin Allah, to kawai ka tafi ka yi shi. Shi yasa aka ce duk abin da annabi ya ce a yi ko aka yi a gaban shi bai ce komi ba. Duk aikin da aka yi a gaban manzon Allah ya tabbata an yi a gaban manzon Allah bai ce komi ba, to wannan abin ba laifi ba ne, halal ne yi. In kai shi ma kuma har Allah yana baka lada, saboda yardar manzon Allah a wannan abin, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada. Wa tibai atharihim wa siyarihim mutlaqan, yadda Allah ya mana umarnin mu bi wajen su kuma mu bibiyi tarihin annabawa. Wajen hurin fuqaha'i ala zalika, to jamhurin malamai ne akan haka suke. Duk aikin annabawan Allah ibada ne, babu wani aiki a cikin annabawan Allah da za a ce wannan sagira ce ko makankantar shi ko makaruhi ne a ce annabin Allah yana yi, Allah ya tsare annabawan Allah ba sa yi. Min ashabi Malik, haka wani daga cikin malamai almajiran Imamu Maliku akan haka suke. Wa Shafi'i, haka nan almajirai Imamu Shafi'i, wa Abi Hanifa da Abu Hanifa almajirai su ma ga suke. Min gairi iltizami qarinatin, ba tare da zubunta wata alama ba da za su ci ga hisin kaza. Kawai aikin annabawan Allah gaba ɗayan su mutlaqan babu laifi a cikin su gaba ɗaya. Bal mutlaqan inda ba'dihim, kawai gaba ɗaya sun tafi asalin gyaran wannan Allah zai su gaba ɗaya. Wa in ikhtalafu fil hukmi, duk da cewa ko sun samu saɓani a wasu hukunce hukunci, to amma abin da suke akan shi na daidai ne. Annabawan Allah ba sa yin wani aiki na ba daidai ba. Duk abin da suka yi haka Allah ya so, kuma haka ɗin da suka yi daidai ne, kuma bin su a cikin wannan aikin tsira ne.
Na'am.
وحكى ابن خزيمة منداد وأبو الفرج عن مالك الالتزام ذلك وجوبا، وهو قول الأبهري وابن قصار وأكثر أصحابنا، وقول أكثر أهل العراق وابن شريد وإسحاق وابن خيران من شافعي.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka Ibn Juwair min Dabu wa Abul Faraji an Maliki iltizamu zalika. Wannan malaman a hakaito a wajen su wannan wajibi mai lazantawa mu kan mu ganin annabawan Allah a matsayin haka. Ganin annabawan Allah da wani naƙasu cewa suna iya wani naƙasu, to ba daidai ba ne. Yakan iya halakar da mutum ya mutu a kafiri ba a musulunci ba. Saboda su ne zaɓaɓɓun Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah ya aiko su, ya sanya su a bi su, a yi koyi da su duniya da lahira, a tsira gobe alkiyama. Yanzu misali mu ai Allah ta yi mana man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah. To kuma ta yaya za a yi wani ya zo ya ce mun manzon Allah yana yin wani abu wanda yake ba daidai ba? Ai Allah ya gama tsarkake mana manzon Allah. Manzon Allah ba zai taɓa yin wani aiki da a zuciya za ta ji ta ce kashi da mu ba haka yi ba. In ka ga mutum ya ce da mu manzon Allah ba haka yi ba, to munafiki ne wannan mutumin. Duk abin da manzon Allah ya zaka ga shi ne mafi daidai, shi ne mafi dacewa in kai har mumini. Wala in dai har kai mumini ne, duk abin da aka ce gashi annabi yayi, to kawai kai ka tsaye zuciya ka za ka ga wannan abin ya ɗauka. In dai annabi ya aikata, ba wanda ake masa ƙarya ba. Babu sai da za a yi ka zo ka ce ma an rawaito an yi manzon Allah ya je gindin wata bola kuma ya yi fitsari, wannan ƙarya aka wa annabi. Kowa ya faɗi zai mu cewa ƙarya yake yi. Dan gobe alkiyama ba za ta tambayan wani malami ba, annabi Muhammad za ta tambaye ka girman ne ka kiyaye shi. Idan wani malami ya ce maka annabi na fitsari akan bola, kai da ka gaskata, to ka ya shi ya halaka kuma ya halakar da kai komai girman shi. Dan shi wannan malamin Allah bai aiko maka shi, manzon Allah ya aiko. Kuma Allah ya gaya mana Allah ya tsare manzon Allah daga irin kowace ɗabi'a mummuna ko makankantar ta ba annabi baya yi. Ni ko ba wani ne tabbatar da cewa fitsari akan bola ne ba ɗabi'a ce mara kyau ba. Har yanzu ban ga wani, ba mu taɓa ganin wani babban shehi ya tsara gindin wata irin bola ya fitsarin ba. Inda ko ya tabbata annabi yayi, in kai lada Allah zai baka, ya zama sunna ne ba saboda annabi yayi. Amma ba mu iya kwatanta ce saboda annabi yayi shi ma ba za ya kara yi. Ko da a samu wata rana ya samu bola an boko a wurin sa da ga nan yana fitsari a ya yi sunna ya gasa ba fa zai yi ba. Amma ya iya karantarwa sai kuma manzon Allah yana yi saboda rashin sanin girman manzon Allah. Allah ya kiyashe mu. Wujuban wa huwa qawl al-Abhari wa Ibn al-Qassari wa aktharu ashabina, da mafi yawan abokan mu su ne manyan malaman mu na Malikiya. Wa qawl akthar ahli al-Iraqi, da yawan da faɗin magana mafi yawa daga cikin malaman Iraki, wa Ibn Shuraih wal Istakhari wa Ibn Khairuna min al-Shafi'iyya. Wayannan malamai ne mazhabobi dukkan su sun haɗu akan Allah ya yi annabawa Allah akan ba a aikata kowace irin ɗabi'a ta kaskanci.
Hasbunallahu.
A'a, duk abin da suka yi ɗabi'a ce kyakkyawa. In ka ga an ruwaito cewa akwai wata ɗabi'a ta annabawan Allah mara kyau, to ƙarya aka wa annabawan Allah. Ba sun cewa akwai wani annabin Allah ya je da wanka saboda wani mutum ya yi zarafin yana da kaya, wai dutse ya ruga da kayan wannan, wai ya fito gaban mutane tsirara, aka ci la la a shi bai da ƙarfi da wai wannan. Duk Allah ba zai tsarkake annabin zai ta irin wannan hanya. Wannan ma ƙarya aka yi. Duk wata ɗabi'a da za ka ga ɗabi'a ba ta dace da mutunci ba, wallahi ba ta annabin Allah ba ce, maƙiya addinin Islama suka ƙirƙira suka sa a cikin addinin musulunci. Amma annabawan Allah tsararru ne, Allah ya tsare su. Ko ta wani ya isa mu samu matsalahul ahadith. Babu wata ɗabi'a ko kuma da ta mara kyau da ta annabin Allah. To duk ɗabi'a da kaga an rawaito cewa wai annabi yayi kaza, ɗabi'a daga cikin ɗabi'u mara kyau, to cire wannan ruwayar ke wurgi da ita, ba ta annabin Allah ba ce. Allah ya kiyashe mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.